Tsofaffin jiragen ruwa waɗanda sun riɓe a gaɓar teku, su ba a janye su ba, su kuma in sabo ya zo zai sauke kaya ba za su ba shi guri ba. To kaga ba a daɗe ba a sauke kaya ba. Saboda haka ya kamata mutanen ƙasar nan su faɗaka. Babu shakka hukumar NEPA tana cike da wasu tsofaffin kuraye ne waɗanda jiya yau duk sanda aka zo su ɗin ne suna nan. Haka idan har ba revolution za a yi na tacewa da tantance duk wani tsohon burgu da duk wata tsohuwar kura da duk wani muzuru mai ci ba bismillah ba, wallahi al'azimi ƙasar ba za ta gyaru ba. Saboda haka al'ummar mu kusan haka, dan kada gobe ku dawo kuna zargin mu cewa ai su malam ne suka ce mu zaɓi suwa ne, ga su nan mun zaɓe su har yanzu ba su tsina na komai da komai ba. To sa'an nan su kuma 'yan takarar da suka dogara da wasu matasa waɗanda za su ainihin yi musu satar akwati, abin da nake cewa waɗannan matasan, kai canku kuma ƙalubalenku, me yasa wannan ɗan takarar bai ɗibo ƙannan shi da 'ya'yan shi ya saka a cikin ku ba? Me yasa ranar zaɓe yake kwashe 'ya'yan shi da matan shi su bar anguwar? Me yasa ba za ku yi tunani akan haka ba? Ko kun san cewa duk barnar da take faruwa ta hanyar sata akwati da tayar da hayaniya, wasu matasa ne waɗanda abin da ake ba su baya wuce ₦500, abin da ake ba su baya wuce 2,000, wasu masu aiki ne da bai wuce a ba su 5,000 ba, wasu shugabannin wasu hukumomi ne da jami'an tsaro waɗanda ba su wuce a ce an kai musu 50,000 ba. Daga ƙarshe kuma wahalar kowa ya shata. Ba kwa fatan akalla ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda ƙasar Ghana ta samu gyara? Shekara 30 da ta wuce ana wahala a ƙasar Ghana, yanzu ƙasar Ghana muke ɗiban 'ya'yanmu muna turawa su je su yi jami'a. Ba kwa tunanin cewa muna son ƙasar mu ta samu gyara kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka gyaru? Ba kwa ganin cewa komai game da al'amarin ƙasarmu daga shekara 30 zuwa yanzu babu abin da ya gyaru? Ba kwa ganin cewa hatta na'urar nan ta GSM rashin gaskiyar masu mulki ya hana ta tafiya lafiya? Ba kwa ganin cewa galibi a credit da kuke sakawa na kuɗi ana yanke wani kwandalaye ana zuba wani mai mulki a cikin account ɗin shi? Ba kwa fuskanta haka? Yaushe ƙasarmu za ta gyaru idan kai soja da ɗan sanda da DPO da OC da area commander da ainihin wato wanda yake shugaban 'yan sanda IG na ƙasa da kwamishinan 'yan sanda in ba ku ji tsoro Allah ba? Yaushe ƙasar nan za ta gyaru idan malamai da masu wa'azozi ba ku ji tsoron Allah ba, idan masu saka ƙuri'a ba ku ji tsoron Allah ba? Sannan kai da aka ce ba a son ka an gaji da kai, don menene ba za ka haƙura ba? Ka ba da wuri mana. Daga baya in kana da alheri mutane za su gani.